Da nisan kwana mai albarka. Dan Allah malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa, zan yi tafiya zuwa wani gari don kasuwanci. Allah mai da malam kalau. Ya ba da sadakan ₦100 a yi masa addu'a, zai tafi wani gari, zai tafi fatauci neman abinci. Allah ya sa ya je a sa'a. Allah ka ba shi sa'a. Allah ya sa ya je lafiya ya dawo lafiya, abin da ya samu ya samu ya zo wa kansa taimako da iyalinsa da addini gaba ɗaya. Ga wani bawan Allah ya yi addu'a, Allah ya ji kan iyayenka ya ƙara maka nisan kwana da ikhlasi. Ya ce mun kasance ɗaya daga cikin ɗalibanka kuma 'yan agaji na wannan masallaci mai albarka. Muna neman addu'arka da sauran 'yan uwa ɗalibai mahalarta wannan tafsiri game da aikin immigration da civil defense da muke nema. 'Yan agajin musu naira su 1,000 suka ce ku yi musu addu'a Allah ya sa sun cika a sa'a su samu wannan aiki don su ci gaba da kulawa da kansu da iyalinsu da kuma addinin musulunci. Allah ya taimake su, Allah ba su nasara. Wanda Allah duk wanda ya ji ya ga yana da hanyar da zai taimaki waɗannan yara 'yan agaji, daman suna yin wannan aikin saboda Allah, suna aikin agajin nan saboda Allah. Yanzu civil defense in kun ɗauke su, kun ɗauki ƙwararru saboda suna da training. Sannan civil defense ko custom in kun ɗauke su ko immigration, kun ɗauki mutane masu tsarki waɗanda a masallaci suke, ba ruwansu da barna da fasadi ko shaye-shayen giya ko cin hanci da rashawa, duk sun ji wa'azi, ba za su yi wannan abin ba. Ku taimaka musu, ku agaza musu. Wanda yake da hali cikin masu sauraron mu, dan Allah a taimaki waɗannan 'yan agaji. Insha Allah za mu samu sunannikin su da lambobin su, in kun nemi a baku za mu baku don ku taimaka musu. Inda dai Najeriya kowa ya sani, iya doguwar kafarka iya doguwar tafiyarka. Allah ya sa mu dace. To ai haka ƙasar ta dawo, sai dai haƙuri. Da dai yanzu abubuwan sun dan caccanja, Allah dai ya sauke, muna dai sa Allah ka mana rabon mu. Ina yi wa malam fatan alkhairi da addu'a. Shi ina bar addu'a ka tare da ƴan uwa ɗaliban wannan majalisi. Yace Allah ya ƙwato mana hakkin mu a gurin wasu mutane wanda suka yaudare mu kuma suke ƙoƙarin cinye mana kuɗin mu, wanda a yanzu haka ma sun shigar da mu kotu. Najeriya kenan. Mutum ya ci kuɗinka, ya cuce ka, kuma ya tafka ka a kotu. Ka san me yasa? Saboda ya san zai samu goyon baya. Ai shi yasa malam, duk tsarin da ba tsarin Allah ne ake gudanar da shi ba, to ka ji tsoronsa. Sama za ta iya komawa ƙasa, ƙasa za ta iya komawa sama. Amma yau da dokar Allah ce ake bi, to kana kwance za ka yi murna, ka ji daɗi, ka ce to Allah ma ya kawo ka inda za ka karɓi hakkinka. Amma wallahi in kai wasa, kaga wannan kuɗin sa aka ci, kaga ya kai ƙaran nan, in ba sa aka yi ba za a wayi gari shine zai zo yana biyan damages. A juya kes ɗin a ce ya ɓata mai suna kawai. Haka muke ta rayuwa har ta kai ga yau in an ci kuɗinka a wani guri kawai sai dai ka zuba ido kai tagumi kawai. Duk wanda ya fi ƙarfin ka ya ci hakkinka, kai dai a ce wai wata gwamnati ta karɓa maka ko wata kotu ta karɓa maka. Allah ya sauke. Masu ƙoƙari a wasu wuraren ma suke kashe mu raba. Wasu kaɗan daga ciki wanda ba su da yawa muna ta musu addu'a Allah ya yawaita mana irinsu, suna nan daidai ko masu albarka. Wallahi malam, a ƙasar na akwai alƙalan da wallahi ko hauka kake ba kai musu ko naira ba ko yalan bello, ƙofar gidansu ba kowa. Wallahi akwai alƙali a garin nan, babban alƙali da ya same ni, babban alƙali wallahi ya ce malam a taimaka mini da Allah, kuɗin makarantar yara na ɗin nan ba zan iya biya yanzu ma, zan biya kaso kaza, bayan kaza zan biya kaza. Na ce yalla bai mai kace? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce alhamdulillah, abin da ake faɗa muna ƙoƙarin ɗabbaƙa amma akwai wahala. Ya ce kwabon sisin taron kowa ba na ci, kuma ina fatan har na mutu daga aikin nan ba zan ci kuɗin kowa ba. Saboda haka wallahi idan kuna magana ku rinka taka tsantsan, wallahi akwai na Allah suna nan, naira ɗaya ba ka isa ma ka nemi, lauyoyi ma sun san su. Ko za a nemi aje a gansa a gida, a ce a ba a zuwa gidansa, in ka je ma dai ya baka abinci ka ci, ku yi hira da dariya, ana gama ya ce a wannan kuma kaga harka ce ta gida, wancan kuma sai dai an haɗu a kotu kuma.
Ba za a taba zuwa a yi wani kuskus kuskus da shi a bashi wani abu, wallahi bai zai karɓa ba. To irin waɗannan su muke nema, kuma irin waɗannan alƙalan su muke so. Samari matasa, ku shiga harkar alƙalanci. Kuna ta neman aiki amma kuna sakaci wajen neman alƙalanci. In ba ku shiga ba, ya za a gyara? Ku yi haƙuri, akwai wa'idi, akwai tsoro tabbas, amma ka sa Allah, Allah zai yi riko da kai ya taimake ka, ya agaza maka. Ba za mu zuba ido duk mu bari ba. Ku shiga, ku yi karatun nan, lauyancin nan, ku je ku karanta, za ku yi wa addinin Allah hidima. Yaro ɗayan ya karanta law ɗin nan, ya iya, ya zama ƙwararre, ya zama babba, wallahi zai share wa musulunci hawaye ba kaɗan ba. Mutum ɗaya. Ku yi, ku rarraba ƙafa. Kaga dai wannan yanzu an ci kuɗinsu kuma an kai su ƙara. Da haka ba da ƙarfi ya turo masallaci da 1,000, kuɗinsa aka cinye kuma an kai shi ƙara. Ya ce ku taimaka masa da addu'a, Allah ya ƙwato masa hakkinsa. Wannan ƙara da aka kai shi, Allah ya sa hakkinsa ne zai fito, ba shi za a zo a cuta kuma a daɗa zalunta ba. Allah ya taimake shi, bawan Allah, Allah ya taimake shi, Allah kare mu. Malam, Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi, amin. Allah da Allah ina so a taya ni da addu'a a ya ce yana da mara lafiya, wato mai ciwon zuciya da kuma ciwon ƙwalsa. Ya ba da ₦50, ya ce a yi masa addu'a, majinyacinsa mai ciwon zuciya da ciwon ƙwalsa, Allah ya yi musu. Ya Allah, wannan 50 ɗin Allah ba ta yi kaɗan ba. Allah ka karɓa musu, Allah ka sa samu waraka. Allah kada ka jarabe mu da waɗannan ciwon cututtuka, ciwon zuciya, ciwon kaza, ciwon kaza. Waɗannan ciwuka ba na talaka ba ne. Ciwo ne bayi da daɗin ji, faɗansa ma kaɗai bai da daɗi. Ana faɗa ka san ina za ka kai mutum. Allah ya mana afuwarsa. Ga wani bawan Allah, ku shiru ku ji abin da ya ci. Assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya. Ya ce matarsa ce yau shekarar su 5 da wata 5 cif cif, sai yanzu Allah ya sa suka samu rabo na haihuwa. Ya ce ta haihu lafiya alhamdulillah. Iyayenta suka zo suka ce ba san zance ba, sai dai a bar yarinya ta tafi gida wankan jego. Shi kuma ya ce a'a, a bar masa matarsa zai taimaka mata da wankan jegon nan. Bai yarda ba. Ya ce ba su saurare shi ba, suka zo suka ɗauke yarsu suka tafi da ita a matsayin bai yarda ɗin ba. Ya ce lokacin suna ya kai, ya tattara rago ya kai, aka yanke rago, aka soye shi, aka cinye. Ya ce wallahi ko ƙashi ba su ba shi ba. Ya ce lashi ya binciki ‘yan uwansa da danginsa, an yanka muku wani ƙashi ko tsoka da dalilin sunan wane ko wance? Suka ce fa ba wanda aka bawa, sun cinye rago kam tas. Ya ce yanzu ina jin ko malam wata 9 ne sa ko wata 9, kamar ya ce yanzu ta kai wata 9 da wasu kwanaki. Ya ce ba wanda ya neme ni har yanzu. Ya ce ni kuma na zura musu ido. Don Allah ina neman ƙarin bayani, ko za a bar lokacin zuwan same ka? A'a, ai ita za ka je ka samu. Ai barna ta yi yawa ai. Ai bayaninka ya fito fili, in ka zo ma ɗin wannan ɗin dai za ka maimaita mini, ba wani abin da za ka ƙara sama da wannan. Kun fahimci karatunsa? To ka ɗan yi 'yan kurakurai a ciki kuma an ɗan zalunce ka kai ma kaɗan a ciki. Na farko, iyayen suna ɗaukin yarsu ta haihu shekara 5 zuwa 6, yarsu ba ta haihu ba, za su so a ce a gida suka mata hidima saboda ɗauki. Da ka sani da ka batta ta je ɗin, ka kafa dokoki. Kwana kaza za ta yi, kuma banda kaza, banda kaza, banda kaza. Sai ka tura ta, ko su bi dokar ko ba su bi ba dai ka dai bayar. Tunda kai kan ai kana tare da ita shekara 5 da wata 5 ɗin. Duk abin da za ta yi na zaman haihuwan da zaman wankan dai bata wuce ta yi wata 3 wata 4 ba in ta yi dare.
Ballantana ma kwana 40 take, wata ɗaya ne da kwana 10. Da ka yi haƙuri, duk da baka so, tunda ka san iyayenta ne sun fi ƙarfinka. A shari'a kai ne kake da ƙarfi a kanta, amma yanzu al'ada ta sa dole sun ƙwace yarsu. Na san kana da hujja, kana da dalili na ƙin yadda matarka ta je wanka, saboda ɓarnar da ake ɗaukowa idan an je wanka. Ana canja tunanin yarinya a gidan wanka da yawan su, ba duka ba, musamman in.